Sannan dan Allah ai mana bayani akan hadisin nan da Annabi ya sa wani ya karɓo zakka aka ba shi kyauta bayan ya karɓi zakkar. Wannan hadisi ai shi wato shi ba abin da ya faru. Shi an naɗa shi ne a matsayin kamar kwamishinan zakka ko kuma sa'i na tattaro zakka. To da ya je tunda zakkar da ko awaki ne ko shanu ko waye ko raƙuma ko tumaki. To su mutanen da ya je aka lissafa na zakka aka ware, sai kuma suka ɗauko wasu awakin suka ce kai kuma wannan naka ne. To da ya zo sai taho da su gaba ɗaya. Da ya zo sai ce Annabi sallallahu alaihi wannan kasan wanda ka tura nin karɓo zakka ne, wannan kuma ni suka bawa. To kaga aikinsa wannan zai iya tasiri a wajen abin, domin ta farko zai je ƙirga yawansu, in ana ba shi kyauta wata ran zai rage yawan nasu. Sannan wajen ɗaukar zakka akwai ƙarami akwai babba. Kagan suna ba shi kyauta ƙanana zai ɗauko, ba zai ɗauko matsakaita ba, wanda an ce ka a ɗauki mafi tsada, ka a ɗauki mafi abin nan. So kaga rashin gaskiya zai iya shiga. Kamar yanzu alƙali ne kawai sai ya zo yana makotaka da alƙali, duk sanda aka yanka rago a gidansa sai sa a cire karfata a kai wa alƙalin gidansa. Malam ana targada da a gidan alƙali. Rannan sai shari'a ta haɗo wani mutum da wannan makocin alƙalin bai kai masa cinya karfata abin nan kyauta. Sai ga sa a kotun alƙali. Alƙali ya duba da kyau ya ga makocinsa ne mai kawo cinya ɗin nan, kuma shari'a ta nuna makocin nan ne bai da gaskiya. To da haka sai ya dake alƙalin, sai ya ce to kai ne baka da gaskiya, don haka sai ce ranka ya daɗe a tuna fa. Ya ce a tuno karfata ta. Duk yanzu karfata da yake ba za ta yi min rana ba. Ya ce kai da kana bani karfata ne don ka ɗauko rigima ka kotu na ka sha. Ya ce to ka ce ba wani magana karfata. To kaga irin wannan yana da hatsari. To duk dai amsa guda ɗaya ce kawai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa saboda ya ga za a buɗe wata mummunar ƙofa. Wani shi ake kira saddu zari'a. Ba wai kyautar da aka yi masa ce laifi ba, ba karɓar da ya ne laifi ba, amma haɗa sana'a, haɗa aiki mai hatsari irin wannan tare da karɓar kyaututtuka. Akwai wanda ma ba zai maka kyauta ba fa sai ka an baka mukami. Ana baka mukami wani zai zo ya kwalta a ƙofar gidanka. Wani ya siyo shaddodi da atamfofi da lesuka ya ce a kaiwa hajiya da gwalagwalai. A aiko abin nan ɗin wani a sai sabon mota aji. Duk kai ka san wannan ai ba dan na da can an maka. Kuma ka dinga ganin jama'a suna ta barkowa, ka rasa diya da kuka yi alaƙa. Ai can wajen kaka da inna da anti muka haɗu, ta haɗa nasaba da kai, ta haɗa alaƙa da kai, ka rasa inda kuka haɗu da mutum saboda ka samu kujera. Da an cinye kujera kuma kowa ita tarka sai gudu a baka da rigewa. To saboda haka sai an yi taka tsantsan gaskiya. Duk malamai bayanin da suka yi kan suna kiranta hadiyatul ummal, babi ma gare ta a cikin babin a siyasatu shar'iyya, wato karɓar kyautar ma'aikata waɗanda gwamnati ta ɗauke su tana ba su albashi, tana ba su allowances. Kuma za ka ga ba inda ake ba da kuɗi ake kyautata ma'aikaci mala irin cikin gwamnati, musamman manya-manya na ƙasa ne suke shan wahala. Amma fa akwai waɗanda har da kuɗin jarida da kuɗin kallon madubi da furniture allowance, ka dinga canza kujerunka duk shekara ko duk tenuwa, akwai kuɗin da za a baka, kuɗin jarida, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, ka haɗa waɗannan abubuwan da yawa. Ha? Eh, da kuɗin kayan shayi da waye da waye da sauransu. Duk mutum ya tattara waɗannan gabaki ɗaya, kuma za ka yi tafiya kuma sai an duba shi ma tafiyar da za ka yi, ana ƙirga yawan kilomita da nisan da kai, ana kuma sake baka wasu kuɗin. Estacol shine Estacol ko? Wanne ne Estacol? Eh? Shine GTA. GTA. DTA shine na tafiya ko? Ko ka gani. Duk tafiye-tafiyen nan da ake ashe kuɗi ake samu.
DTA. Wane ne Estacol? Eh, duk a sassaka maka wannan suma. Amma duk da haka kuma ka ɗauki na jama'a. Har akwai ma wani, akwai wani pocket money. Da abin da za ka zuba a jihu in za ka tafi wani guri a baka wani pocket money ka ɗan zuba abin da za ka, in kawai za ka gamu da takila da wani. Akwai wanda ya ce shi sai a saka masa kamar $10,000, ya ce amma sai je ya dawo da ita, shi bai zai ba kowa ko kobo ba. Wai za ka haɗu da wani mai mutunci wanda sai ka ce ka amma dai da abu, to shine aka ga wannan ma kana da haƙƙi a cika maka ajihunka da kuɗi, saboda ko za ka haɗu da wani mai buƙata ka bashi. Amma mutum sai ya tawo da su ya zuba account. To kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen wannan yake ce masa, dan me baka zauna a gidan babanka da babanka a kai maka kyautaccen ba, sai da na ɗauke ka aiki sana baka kyauta? Dan me baka zauna a gidanku ba na babanka da babanka su kai maka can? Dan me kyautar bata fara zama ka karɓe ta ba sai da ka samu kujera sannan kyauta ta biyo baya? Wannan kyauta ai ba ta Allah da Annabi bace, cin hanci ce da suna daban-daban. Amma cin hanci ba irin sunan da ba a bashi. Ka ce na goro, ka ce ihsani, a ce albarka ofis, a ce dan yi masa wani abu, dan bashi, dan masa hasafi. Shine na goron, ai a ci goro ne ko na shan ruwa.
Wajen kamar yanzu mutum yana aiki a asibiti. Za ka ga wasu sai su karɓi lambar ka. Sai su ce lalle in ka zo layi ba na so. Layi da zo sai ka ba da kamar ɗan 500 haka, 200 haka.
Na kati ko? Kaga ga na kati ma ya fito.
Malam, ga wannan
To zai bi layi 10 ko?
A mutum a zai bi layi ya zo. A wani ma dai kai dai ka sa abu.
To kaga wancan ya sha bamban da wancan, wancan sanayya. Dama ko waɗanda ai su shi yana da abu amma zai aje cewa da Allah in ya zo a sanar da ni. Kaga ya baka aiki kenan, kuma kaga aikin ka ne, kace ai ba matsala zai zo ƙarfe kaza, ba sai ka ba da wani abu. In ce a ba komai dai dan daga waya ka dora. Ko dai shi baya karɓa, sunansa baya karɓa, sai dai ce ajiya nan. An gana ce wallahi tallahi ban karɓa ba. Wutun da ajiyewa kai ba karɓa ba, sai kuma ya ɗauka ya sa ajiye. Ɗauka ya ba karɓa ya ba. Allah ka gyara halayenmu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.